الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV. Kuma muna cikin wannan shirin namu ne na Musayar Basira, shirin da a kodayaushe mukan gayyato baƙi domin su zo su albarkaci wannan gidan TV kuma su albarkaci wannan shiri ta hanyar ƙarar da jama'a da kuma yi musu bayanai akan wani abu da ya shafi rayuwarsu. A yau muna tare da wani babban bako mai suna Dr. Haira'u Umar daga jihar Kaduna. Dr. Haira'u Umar, bayani zai zo daga bakin shi in Allah ya so ya yadda, zai mana bayani shi ko wane ne shi, ɓangaren tarihin shi a taƙaice, da kuma inda yake aiki da kuma ɓangaren da ya kware, da kuma za mu zo mu tattauna akan abin da ya kware akan shi in Allah ya so ya yarda. A saboda haka da farko ina babban bakon nawa barka da zuwa. Dakta, barka da zuwa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda na gutsurawa masu kallo da sauraronmu, za mu so mu ji kaɗan daga tarihin rayuwarka, abin da zai shafi inda ake aiki da kuma inda aka faro harkar karatu da dai sauransu. Sai in ce bismillah.
Auzu billahi samil alim, Bismillahir rahmanir rahim. Malam Musa, na murna na farin ciki da kasancewa na tare da kai a wannan rana, a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal TV Hausa.
Na'am.
Wanda a da na saba zama ne gida in kalle ta a kan wato na'urar satellite, wanda yake ni ban samu daman halarta ba. Yau gashi Allah ya kawo ni ƙasar Saudiya, har kuma Allah ya nufa zan zo in zauna tare da kai mai magana kan abin da ya shafi abin da ke tafe da ni, ko irin sana'ar da ta Allah ya nufa ta kawo ni wannan gari mai tsarki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
Saboda haka kafin in je nan zan so in gabatar da kaina, ni wane ne, sannan kuma menene ma ya kawo ni wannan ƙasa mai tsarki.
Alhamdulillah.
Sunana Umar Haira'u. A yawanci jama'a sun fi kira na da Dr. Haira'u.
Na'am.
Ni ɗan asalin haifaffen jihar Kaduna ne.
Na'am.
Sannan kuma na fara karatuna daga nan Kaduna a gurguje.
To dakta, a Kaduna a wani ɓangare kenan, don kila jama'a za su so su ji?
Ni mutumin unguwar Kanawa Kaduna ne.
Unguwar Kanawa, nan dai kan hanyar zuwa Kawo kenan, unguwar da ke kallon unguwar Sarki da masallacin Sultan Bello kenan.
Na'am. Ina cikin unguwar Kanawa a wani kuma na fi kusa da wani babban masallaci da ake kira masallacin Kandam, wanda da yawa daga cikin mashahuran malamanmu na addini yawancinsu sun karanta a wannan guri.
To, masha Allah. Na'am na'am.
So ina daga cikin mutanen da yake a koda yaushe ka zo a hamsa salawatin nan, koda yaushe za ka same ni a wannan masallaci.
Gaskiya ne.
Sunana Umar kamar yadda na faɗa, kuma na fara karatu ne a Sultan Bello Primary School. Na proceeding, ko in ce daga nan da na gama na tafi makarantar Tafawa Balewa Unguwar Rimi. Na wuce zuwa College of Advanced Studies Zaria. Bayan da na gama na tafi Jami'ar Bayero University Kano. Daga nan a nan ne digiri na na farko, sannan kuma ne digiri na na biyu.
Na'am, duka a Kano.
Duk a Kano. So na samu akalla shekara 6 a Kano.
Da kyau.
Saboda haka ni mutumin Kano ne mafi yawanci nakan ce.
Gaskiya ne, wasu za su yi mamaki su ce to duk da irin su Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ga baki ga hanci, amma an harba an je Kano. Ko da yake daga baya kila bayani zai zo akan abin da aka karanta kila a can gurin a wancan lokacin ya fi tasiri halako.
To a lokacin a hakikanin gaskiya, idan dai za ka je ka karanta abin da ya shafi ilimi na ƙasa, wato geography, mu mun fi buƙatar mu je Jami'ar Bayero ɗin saboda fice da ta yi a wannan fanni.
A wancan fannin.
Na'am, a wannan lokaci, ban san ko zuwa yanzu ba.
Zuwa yanzu, na'am.
Saboda haka Jami'ar Bayero na je ne first degree na ne kuma degree na biyu.
Ma'ana duka a geography Da kyau.
Duk a geography na yi. Sai dai yana da alaƙa da abin da ya shafi ilimi na yanayin ƙasa. Wato na karanta geography a digiri na na farko, amma Digiri na na biyu na karanta abin da ya shafi yadda za a kula da ainihin yanayin ƙasa ne. Wato akwai wani course da ake kira Land Resources Development.
Da kyau.
Shine ne masters a kai.
Ma'ana ilimin da ke nuna yadda za a tattali albarkatu na ƙasa kenan.
Yadda za a tattali albarkatun ƙasa Da yadda za a kula da su, yadda za a karanci ya za a gyara in har ta samu wata matsala.
Haka, da ci gaban shi.
Yawa to.
To kila kuma zai kasance ya ƙunshi ilimin muhalli kenan ko?
Eh, to ya baka bambance, baka cire, in dai za ka karanta geography ma tun fil azal, dole ne ka fahimci abin da ya shafi muhalli kansa. Saboda geography ai ya kasu gida-gida ne. Akwai wurare daban, akwai fanni daban-daban na geography. Wani da an ce masa geography yakan ce ma geography ilimi ne na karatun duwatsu. Wani kuma zai ce na karatu ne wanda ya shafi sararin samaniya da shauransu.
Da taswirar duniya.
Da taswira ta duniya. Geography ya wuce duk yadda mutum yake tsammani. Geography ya shafi fanni daban-daban, daga safiyo ne zuwa abin da ya shafi yanayin zane, da abin da ya shafi ilimi wannan na na'ura ta zamani, wato kwamfuta, da shauransu. Sannan kuma akwai ɓangare na karatun yadda mutane ke sana'a ta noma, da yadda ake kasuwanci, da kuma hada-hada ma ta cinikayya. Duk yana cikin geography.
Kamar human geography kenan.
Human economics da shauransu.
Da kyau.
To amma ni na fi wato laƙantar ɓangaren da ya shafi ilimi na waɗannan duwatsun da yadda ake sarrafa su da kuma amfani da su.
Da kyau.
Sannan kuma na da masaniya kan yadda ake zana taswira, tsara ta, da yadda za a kuma maida ta zuwa cikin na'ura ta kwamfuta har kuma ya amfani da shi.
Da kyau.
Wani course da ake kira GIS, wanda shi ne na je Ingila na karanto.
To malam, har Ingila ma aka dangana kenan.
Na'am.
Karshen Turai din kenan kawai gaba ɗaya. To a can an yi digiri na uku kenan?
Eh, na tafi in je digiri na uku ne.
PhD kenan. Da kyau.
Eh, insha Allah, na'am.
A Ingila a wani gari Musa, a cikin London ko a ina?
Eh, a wani gari ne a ɗan keɓe kusa da London, bai wuce kilomita 15 ba zuwa garin tsakiyar garin London. Ana kiran garin Egham, a ƙarƙashin jihar wata jiha da ake kira Surrey. A nan ne na je na yi wannan karatu.
Da kyau.
Bayan da na dawo kuma na zo na ci gaba da a yanzu, a halin yanzu ina ɓangaren KEPA ne. Kaduna Environmental Protection Authority.
Na'am, hukumar kula da Muhalli da tsabtace shi.
Wanda masu kula da muhalli ɗin. Na'am.
Na'am, da kyau. To dakta, ɓangaren karatu da aka yi matakai daban-daban, tabbas dole a ce an yi rubuce-rubuce.
Na'am.
Ban sani ba ko a wani ɓangare ne kai rubutu, sawa'un a mataki na digiri na biyu ko mataki na shi kan shi digiri na uku misali.
Tun daga farkon digiri na na farko na yi karatu, na yi rubuce-rubuce. Na farko na fara da abin da ya shafi yadda ake ƙididdige yanayi na ƙasa. Tudunta, kwarinta, kwazazzabo, falale da shauransu. Wanda na wallafa littafi a wannan, wanda kuma shi ne ya sa har na samu kyauta ta musamman a 1992 a nan Jami'ar Bayero ta Kano. Wanda tarihi na nan, rekod ɗin na nan a jami'a in mutum na buƙatar ya gani.
An ce tarihi bai karya.
Na'am. So daga nan ne kuma bayan na yi wannan rubutu, sannan na je a masters shi ma na yi rubutu kan abin da ya shafi wato hanyar da mutum yakan yi wasa da ainihin ita ƙasa ya haifar mata da wani fitina wanda in ba ya bi ta yadda ya dace ba. Amma in an kula da ita, an duba abin da ya kamata a yi a tsare, to za a iya kulawa da ita har kuma ta zame abin amfani ga al'umma. To wannan na fitar da littafi shi ma a kan shi, wanda a dunkule ake kira Man Induced Land Degradation. Kai ne za ka haifar da abin ya kai ga zaizaya ko ya lalata albarkacin ƙasa. Amma in akwai hikima, da na nuna a cikin littafin, na nuna hanyoyin da za a bi don a samu mafita kan in ma har ƙasar ta lalace, yadda za a gyara ta. Wannan yana daga cikin littattafan da na ƙara ma kauri, na ƙara musu girma, na rubuta su a ƙasar Ingila.
Da kyau.
Wanda a yanzu ko intanet mutum ya hau ya buga Umar Haira'u, ko ya je Amazon, zai ga waɗannan littattafai guda biyu. Ɗaya Land Man induced land degradation, ɗaya kuma landform analysis.
To shi Amazon din menene da kace?
Wani kamfani ne wanda yana sai da duk wani abu da mutum bai tsammani a duniya.
Gaskiya ne.
Kama daga waya ne, wayoyi ne, littattafai ne, kayan masarufi ne na gida da shauran bangarori. Amma har littattafai ma sun yi fice wajen saida su. So littattafai na suna biyu daga cikin waɗanda ake saidawa a duniya. Idan mutum na so, daga nan Saudiya zai iya duba Google ya buga sunana, za a nuna masa har adadin abin da ake sayan wannan littafi, kuma ya oda, kuma a kawo masa har bakin ƙofar ɗakinsa.
Da kyau, lallai wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, Dakta. To amma Dakta, za a so a ji wai shin menene ya ƙarfafa ka ne akan wato ka karanci wannan abu na geography kuma ka zama ka yi fice a cikin shi ɗin nan?
To alhamdulillah, tun a wato aka ce tun ranar gini Tun ran zane.
tun ran zane. Haka.
To ni tun ina secondary school Allah ya nufe ni da son wannan ɓangare. Dan da yawa jama'a sun zaci ma ba abin da zan karanta ba kenan. Amma ni ina da sha'awa ta wannan fanni na kimiyya wanda ya shafi shi wannan ilimi na geographiya.
Gaskiya ne.
Kuma tun ina secondary a wata makaranta a lokacin maza da mata ne, ana kiranta Tafawa Balewa, an san ni kan wannan fanni na geography.
Gaskiya ne.
To kuma na dage ne ta yi da har Allah ya nufa wannan shine hanya na cin abinci. Ne ta rubuce-rubuce da shauransu, don na yi rubuce-rubuce wanda na wannan ɓangare, har 'yan littattafai haka dai na karantarwa na secondary na rurrubuta.
Ka rubuta su.
Sannan kuma akwai makarantu da na buɗe na kyauta wanda nake karantar da matasa, muna kiransa extramural, wanda na karantar kusan shekara 29 kyauta nake karantar da yara.
Da kyau.
Da farko nukan karantar da yara wannan fanni ne kadai, amma daga baya yaran da na karantar su ma suka zo suka zama masu karantarwa.
Allah.
Kullum nasihata shine abin da na koya muku, ku yi ƙoƙari ku koyar da na baya saboda zai amfani al'umma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Yau ina farin ciki, ina alfahari da irin yaran da na karantar. Kwanan nan ma na ga wani daga cikinsu, mun haɗu da shi a Muna, wanda shi ma ya zo yana gani na, ya zo ya rungume ni, ga malami na, ga malami na.
Allah sarki.
Ana ce masa Jibrin Zakire.
Da kyau.
To suna daga cikin irin yaran da na san cewa na karantar kuma na sa su a hanya. Allah ya nufa su ma yanzu sun buɗe makarantu kuma suna ta karantar da matasa. Abin ya ci gaba a kowane fanni na rayuwa, soja ne, injiniya ne, banka ne, ma'aikacin banki da shauransu. Ina da ɗalibai wanda na karanta wanda sun bi ta wannan.
Da kyau kenan, Dakta. Wato wancan kace extramural, irin karatuttuka wanda ake samun su wanda ba a hukumance ko wani abu wanda yake na ƙara wato ma ɗalibai haske.
Na'am.
Shin ɓangaren koyarwa a hukumance, officially, wata cibiya ta ilimi, shin akwai gurare da Dakta ya yi aiki a gurare?
Na karantar a makarantar koyar da hafsoshin soja da ake kira Nigerian Defense Academy.
To, NDA kenan? Academy, to nan kusa da ku kenan.
Na Kusa da mu. Na karantar na tsawon shekara 18.
Masha Allah. Da kyau.
A yanzu ina mai alfaharin ina da ɗalibai daga colonel har zuwa ƙasa na soja, wanda na san cewa duk inda na je a faɗin Najeriya ina da ɗalibai da na karanta ta wannan ɓangare.
Masha Allah.
Kuma su kansu ko a yanzu ma zuwa na Saudiya na ga wasu da yawa daga ciki. Akwai wanda kuma shekara da ta wuce da na zo mun haɗu da su a gida ɗaya, wasu mun haɗu a ɗaki ɗaya, wasu mun haɗu a Muna, wasu kuma sai a filin Arfa ma muka haɗu.
Allah To Dakta, wannan bai sanya maka sha'awar soja ba, ko ka taɓa yin aikin soja?
A'a, an taɓa ƙoƙarin dai a ce mana mu zo mu shiga. A zamanin wani kwamandan ɗinmu ana kiransa Al'amin Dagash. Ya so ya juyar da mu mu sa kaki, amma wasu daga cikinmu suka ce su ba su bukatan wannan.
Allah sarki.
So na jin dalilin da ya sa ba mu sa kaki ba kenan. Amma in ka lura da yadda muke tafiyar da al'amuranmu na ɗan zara ido da shauransu, za ga mu ma kusan sun cusa mana abin a jini.
Gaskiya ne. Kamar sojoji ba. Gaskiya ne.
Wanda ya jima ya tsawon shekara 18 a ya riga ya zama kaman wani daga cikin irin wannan hukuma ta soja.
Wannan haka yake. To Dakta, yanzu idan muka sake dawowa ga shi ɓangaren Wato muhalli haka da sauransu. Shin dakta, menene abin da za a gaya mana na muhimmancin kula da muhalli da kuma tasirin shi ga yanayin lafiya ma ta ɗan adam? Tunda da ƙarshe dai na ji har aiki kake a halin yanzu a hukumar kula da muhalli ta jihar Kaduna. To na san dole zai kasance kuna lura da abubuwa da ke da alaƙa da haka.
Wannan gaskiya ne. Wato muhalli shi ai kaga geography, kamar yadda na faɗa tun farko, shi ya ƙunshi kowane ɓangare ne na rayuwa ta ɗan adam.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu da muke faɗa a da can cewa shi masanin geography, ko in ce ilimin nan na yanayi na abin nan, ai ya dunkula duniya ne gaba ɗaya sa ta cikin ajihunsa.
Gaskiya ne.
Dalili kuwa, karatun ɓangaren ƙidaya za ka same shi a geography. Karatun physics za ka same shi a geography.
Haka, lissafi.
Lissafi da abin nan na wannan, kamar ilimin nan na lafiya, biology da shauransu, duk suna cikin geography. So geography wani subject, ko in ce ɓangare ko fanni ne na ilimi mai faɗin gaske. Shi yasa wasu sukan ɗan guje shi, kaji wasu na cewa geography mugun ciwo.
Haka, joga joga.
Joga joga.
Ji wani abin.
Sai cikin dare ka tashi da shauransu. Ba wani abu ba ne, faɗinsa ne ya yawa.
Gaskiya ne.
To amma a ciki ɗin akwai wannan ɓangare na kula da muhalli.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaman ban mantawa, akwai ɓangarori da ne ta zuwa ina ba da darasi ma'aikatan abin nan refinery. Yake son masu aikin Matatar mai da shauransu.
Matatar mai.
Na sha zuwa in je in presenting, in ba da
Ko kasida haka.
Kasida da shauransu. Na yi a Zaria, na yi a Kano, na yi a TJ Hotel, na yi a nan Kaduna da shauransu. Wannan ɓangare nukan koya musu ne yadda za a kula da ainihin yanayin ita kanta ƙasa. In ban da ilimin na geography da kuma abin da ya shafi ɓangaren nan, ai ba zan iya cewa komi ba.
Haka yake.
To a nan ɗin wannan an ɗan tsamo min wani ɗan ƙaramin guri ne daga cikin abin da na koya da.
Gaskiya ne.
Shi ɓangaren kula da muhalli.
Da muhalli.
Wani ɗan ɓangare ne.
Haka yake.
Ba duka faɗin ba.
To Dakta, yanzu kafin mu dawo ga ɓangaren muhalli ɗin da sauransu, ilimin geography mun fahimci muhimmancin shi da abubuwan da ya kunsa. Akwai masu karanta shi, wasu kuma suna sha'awa. Wace shawara ce za ka bayar ga wanda yake da buri na cewa ya zo ya yi fice ya karanci wannan abun? Wace shawara za ka ba shi?
Wannan ɓangare na geography, wato a da mutane sukan ɗauka kawai in ka karanta iyakarka cikin aji. Shine da yawa za ga yaranmu suna ɗan samun ɗan sukan yi koke ko su ce, "A to me ma zan zama in har na karanta wannan? Iyaka na fa zan je in taɓa alli." Ko da yake yanzu in ka lura da yanayin ƙasanmu Najeriya, za ga cewa malamin makaranta ma yanzu shi kanshi yana da abin kai sha'awar shi ne. A da yarinya ta ji kana ya malamin makaranta, gudun kamata ke.
Gaskiya ne.
Amma a yau har sha'awa ake a ce ai malami ne wancan, saboda an san irin ɗan tsokar da ake samu a ciki, sannan kuma da albarkar da ke tattara a ciki. Banda wannan ma, da akan ce ladar malam tana lahira, to yanzu malami ladarsa tun a nan duniya yake yaga.
Tun a nan yana ɗiban romo.
Saboda haka kusan an kai wani lokaci da ɓangaren karantarwa yana sa jama'a suna ganin cewa ashe akwai wani abu da ake iya samu.
Gaskiya ne.
So ɓangaren to ba nan kaɗai ba, yaro ya sani cewa shi karatun nan na geography kana iya amfani da shi ta ɓangarori daban-daban. Na fara a matsayin human geographer, wanda yake karatu ne na ɓangaren abin da ya shafi mutum da muhallinsa. Sai kuma na tsallake, sai na dawo physical geography, wanda ya shafi yanayi na wuri da ɓangarori na ƙasa da yadda za a magance in an samu matsaloli. Daga nan kuma sai na koma GIS, Geographical Information System, wanda ya shafi abin da yake ilimin da ya ƙara zurfi yake. So it means kana iya faɗaɗa abun, kuma abun yana da faɗi yadda za ka iya karanta shi ta ɓangarori daban.
Kenan mutum da wanda yake so ya samu ƙwarewa a irin waɗannan ɓangarori sai ya dage.
Sai ya dage. Kuma ai a geography nan za ka iya ɗaukan wani fanni na abin da ya shafi harka ta aikin sana'ar jirgi na sama, kamar irin waɗannan da muke cewa control tower da shauransu. Ai masu geography ne. In ba karanta wannan ba ma, ba mai gayyatar ka.
Kaman masu zuwa suna karanta ilimin abin da ya shafi cikin ruwa, kogi, teku da shauransu, wani aspect ne na geography da ake kira
Astronomy kenan?
Banda Astronomy shi sararin samaniya ne.
Ba shi bane ko? Sama kenan. Gaskiya ne.
Wannan kaman navy, masu ilimin ɓangaren ruwa da shauransu. To kaga wannan wani aspect ne shi ma daban.
A cikin dai abun nan ɗin.
Navigation wane ne da shauransu da abin nan. So kaga ya akwai fannoni da dama wanda in mutum ya nuna interest a kai, ya sha'awa, ba wai za ka tsaya kawai cikin aji ba ne da kai sai alli.
Ƙwarai kuwa.
Akwai ɓangarori da dama wanda za ka iya yawo kai ka karanta, ka ƙara buɗe haske da fahimta, ka ƙara gano wasu ilimi ko kai rubuce-rubuce a kai wanda zai sa kai fice a wani ɓangare.
Wannan haka yake.
Tunda muna da waɗanda sun karanta geography nan a yau za ka ga suna riƙe da wasu ɓangarori manya a ƙasan nan, a ƙasanmu ta Najeriya, wanda yake ya nuna ba wato alli kawai aka ta'allaka a kai ba.
Gaskiya ne.
Akwai wasu ɓangarori da za ka iya zuwa kai amfani, ka yi fice, har kuma in ma dukiya kake tunanin tarawa, Allah in dai ya albarkaci abin ka ga cewa tara dukiya.
Sai ka ga duk ta zo. To alhamdulillah. A dakta, idan muka dawo ga asalin aiki da kake kan shi a halin yanzu, wanda a kan shi ne kuma aka kallafa maka wani nauyi, abin da ya shafi kula da alhazai ta ɓangaren lafiyarsu da yanayin muhalli. Na samu labari irin ƙoƙari da aka yi tun a gida gurin wato wayar da kan alhazai, sannan a ƙasa mai tsarki ma duka guraren nan an yi ta bin su ana wayar musu da kai. Shin menene a taƙaice za ka iya ba mu don mu gane muhimmin aikin nan da kuka sa gaba ne na kula da harkar muhalli da sauransu a ƙasa mai tsarki?
Na'am. Wato malamanmu na farko, zan ma malamanmu fata Allah ya musu albarka. Malaman da muka taho tare da su waɗanda suke bayani kan abin da ya shafi abin da Allah ya ce Da ibadar da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda ta tsara, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, duk sun ta bayani wanda yake sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri.
Ibadar. Sallallahu alaihi
To ɓangaren da da ba a cika fin bashi muhimmanci ba shine ɓangaren nan na kula da muhalli. Wato ba a samun jami'i a ce ga wannan an keɓe shi kawai wannan ɓangare da ya shafi yadda za ka kula da jikinka da kuma ainihin muhallin da za ka je ka zauna, ka kuma fahimce shi, saboda akwai matsaloli da kan taso wanda yake in baka fahimci wannan ba, a gaskiya ana shiga rudu in an zo aikin hajji.
Gaskiya ne.
So tun daga gida, daga ran da aka ce gwamnatin jihar Kaduna ta bani wannan dama cewa ni ne jami'i mai kula da lafiyan alhazai da muhallinsu daga nan Kaduna har zuwa ƙasa mai tsarki. Shekara da ta wuce na zo kuma mun taka rawar gani, gashi Allah ya nufa kuma bana an ce eh, abin da muka yi yayi, mu dawo mu ƙara ɗorawa a kai, saboda ganin yadda abin ya daɗi kuma aka samu cimma nasara.
Gaskiya ne.
Dan ban mantawa har kyauta ta musamman aka ba jihar Kaduna wancan shekara kan wato yanayin yadda alhazai ke tsara suke aiwatar da ayyukan hajjin da kuma tsafta. So bana ma muna sa rai, dan na ga ita shugaba jami'ar ta ƙasa baki ɗaya, wato NAHCON, ta yaba kan yadda ta ga an tsaftace muhalli na alhazai, wanda na gani har labaru ya ɗauka.
Da kyau.
Kuma ina sa ran wannan wani abu ne wanda yake ya kamata mai alfahari, mai murna da shi.
Gaskiya ne.
Mun faro wannan abu tun daga gida ne. Ni kamar ni tun daga Kaduna nike, malamai sun ta bita suna ta ma alhazai bayanai yadda za su zo su kula da kawunansu a nan, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi harkar addini. To mu kuma tun a gidan mun yi ta amfani da ansakuwa da shauransu, muna bin su cikin bus bus, cikin jirgi da camp, Wajen bita dai da shauransu, muna musu bayani yadda za su kula da tsaftar jikinsu da kuma muhalli da za a kai su.
Guraren bita dai.
Tun daga nan camp har zuwa cikin jirgi, har zuwa tashar jirgi ta Saudiya, har zuwa birnin Madina, har zuwa Makka da shauransu.
Gaskiya ne.
Mun ta musu bayani abin da ya shafi tsaftace jiki, wanka, wanki, yanke kumba, tace kai, fece shi, kulawa da tsaftar jiki generally, sannan kuma da ɓangaren Ainihin kula da inda za a zauna, kama daga inda za a zaga bayi, da yadda za a kula da bayin, da yadda za a yi amfani da shi kanshi bayin, da yadda za a tsabtace shi, da yadda za a kula da ainihin santsin da ke wajen da ake takawa.
To, alhamdulillah. Dakta, lallai na lura bayanin yana da faɗi kuma lallai akwai ilimi a ciki. Musamman aikin haji abu ne wanda yake kowace shekara dama yana maimaituwa. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci idan mun dawo wannan hutu da za mu tafi na rabin lokaci, to sai mu zo kuma daki-daki mu ji shin waɗanne abubuwa ne aka mai da hankali gurin yin su, sannan meye misalansu, sannan kuma mu ji irin nasarori da aka samu gurin wato waɗannan ayyuka da wayar da kai da aka dinga tun daga gida har a zuwa nan ƙasa mai tsarki. Kaga wannan zai zama fitila da haske ga alhazai da kuma baƙi da za su zo in Allah yarda a shekaru masu zuwa, tun da dai wannan gidan TV zai ta yada wannan shiri din in Allah su ya yarda. Amma kafin nan a ɗan dakace mu masu kallo da saurare, za mu dawo insha Allahu.